Sashen Hausa na BBC ke magana akan mita 16 da 19 da 25 da kuma wasu tashoshin FM a wasu ƙasashen Afirka. Masu sauraro, Assalamu alaikum, Raliya Zubairu ce ke fatan kun wani lafiya a cikin shirinmu na ƙarfe 8:30 agogon Najeriya da Nijar. Wato 7:30 kenan a agogon GMT da Ghana. A cikin shirin za ku ji cewa shugaba Trump ya soke wani bincike da gwamnatin ƙasar ta yi a shekarar 2009 wanda ya ɗora alhakin sauyin yanayi akan gurɓatacciyar iskar da ake fitarwa. Yayin da shugabannin ƙasashen Afirka ke shirin gudanar da taron su na bana, masana sun soma tsokaci kan batutuwan da za su fi ba fifiko.
Kaga dai ƙasar DRC ita ce ƙasa ta biyu mai girma a Afirka. To yaƙin yaƙi ci yaƙi canyewa wajen shekara 30. Ita kuma Sudan ita ce ƙasa ta uku mai girma a Afirka.
A Najeriya, bayanai sun ce jami'an tsaro sun ƙwace takardun tafiye-tafiye na tsohon gwamnan jihar Kaduna Malam Nasiru El Rufa'i a filin jirgin sama na Abuja. Kamfanin rarraba wutar lantarki na KEDCO ya nuna matuƙar damuwa kan rashin samar da isasshiyar wutar lantarki daga kamfanin TCN zuwa jihohin da ke yankin arewa maso yammacin Najeriya.
A 4 ga watan wannan Fabrairu da muke ciki, line 1 ɗin ya samu matsala. To ana kan haka shi ma line 2 ɗin ya samu katsewa, shi ma ya samu matsala jiya.
Muna kuma tafi da labarin wasanni, amma yanzu ga Aisha Aliyu Jafar da labaran duniya.
A wani abu da fadar White House ta kira tsame hannun gwamnati mafi girma a tarihin Amurka, Shugaba Trump ya soke wani binciken gwamnati na 2009 da ke cewa gurɓatacciyar iskar masana'antu na da illa ga lafiyar al'umma ta hanyar janyo ɗumamar yanayi. Wannan mataki dai na da nufin cire ƙa'idojin da gwamnatin tarayya ta sanya kan fitar sinadarin carbon dioxide daga motoci da manyan motoci har ma da tashoshin samar da lantarki. Hakan zai sa farashin motoci su sauƙi saboda ba sai sun cika wasu tsauraran ƙa'idoji ba kan iskar da suke fitarwa. Masu suka dai sun ce tasirin da hakan zai yi kan sauyin yanayi nan gaba zai fi ƙarfin duk wani alfanu da za a samu a nan kusa, kuma sun sha alwashin ƙalubalantar matakin a kotu. Ɗalibai a Venezuela na gudanar da zanga-zanga a birane da dama na ƙasar, inda suke neman a saki fursunonin siyasa sannan a kama hanyar komawa mulkin dimokuraɗiyya. A ranar matasa ta ƙasar, dubban masu zanga-zanga sun bazama kan tituna ɗauke da takardu da kuma tutoci. Hakan na zuwa ne a yayin da 'yan majalisar Venezuela ke gudanar da muhawara ta ƙarshe kan dokar yin afuwa ga mutanen da suka aikata laifuka. Ɗaliban sun samu ƙarfin ci gaba da zanga-zangar ƙin jinin gwamnati ne bayan kama Nicolas Maduro da Amurka ta yi da kuma tasirin Amurkar kan shugaban riƙo Delcy Rodriguez. Shugaban Afirka ta Kudu Cyril Ramaphosa ya ce zai aika sojoji su taimaka wa 'yan sanda a yaƙi da ƙungiyoyi masu aikata laifuka. Ya faɗi hakan ne a wani jawabi da ya yi wa 'yan ƙasar, inda ya ce aikata miyagun laifuka ne matsala mafi girma da ke barazana ga ci gaban dimokuraɗiyya da tattalin arzikin ƙasar. Gabanin jawabinsa, masu zanga-zanga daga jam'iyyar adawa ta Economic Freedom Fighters waɗanda Julius Malema ya jagoranta sun gudanar da zanga-zanga a harabar wajen da ya yi jawabin, tare kuma da magoya bayan jam'iyyar MK bisa jagorancin tsohon shugaba Jacob Zuma. To labaran duniyar na zuwa muku ne daga BBC Hausa. Babban jami'in kula da iyakoki da shugaba Trump ya aika Minnesota ya ayyana kawo ƙarshen tura ƙarin jami'an hukumar kula da shige da fice jihar. Tom Homan ya ce tuni aka soma rage yawan jami'an kuma za a kammala a mako mai zuwa. Ayyukan kamen bakin haure da aka yi ya kai ga kama dubban mutane da zanga-zanga mai muni da kuma kisan Amurkawa biyu a Minneapolis. Gwamnan jihar Minnesota da magajin garin Minneapolis sun soki shirin, wanda suka kwatanta da mamayar ƙasar waje. Shugaban Kenya William Ruto ya sanar da cewa za a sake buɗe iyakar ƙasarsa da Somalia a watan Afrilu, kusan shekaru 15 bayan rufe ta saboda hare-haren ƙungiyar Al-Shabab.
Ƙungiyar da ke da hedkwata a Somalia ta kitsa wasu munanan hare-hare a Kenya da suka hada da wanda aka kai a wata cibiyar kasuwanci a Nairobi, babban birnin ƙasar, inda aka kashe mutum 67 a 2013, ɗaya kuma a wata jami'a a Garissa shekaru 2 bayan hakan, inda aka kashe mutum 148. Tun da farko an sanar da shirin buɗe iyakokin a 2023, amma wasu hare-hare suka jinkirta aiwatar da shirin. Ruto ya ce aniyar sake buɗe mashigar ta biyo bayan aikin tantancewa ta tsaro da aka kwashe shekaru ana yi, inda ya kara da cewa za a jibge jami'an tsaro da dama akan iyakar domin tabbatar da cewa matakin bai kawo cikas ga tsaro ba. To ƙarshen labaran duniyar kenan.
To madana a gaida Aisha Aliyu Jafar wadda ta karanto mana labaran duniya daga nan sashen Hausa na BBC. To shugaban kula da kan iyaka na shugaba Trump, wato na gwamnatin shugaba Trump, ya ayyana kawo ƙarshen shirin tura ƙarin jami'an shige da fice garin Minnesota. Tom Homan ya ce tuni aka fara rage yawan jami'an hukumar ta ICE kuma aikin zai kammala a makon gobe. Ga rahoton Badriyya Tijjani Kalarawi.
Homan ya ce shirin mai suna Operation Metro Surge ya yi nasarar kama bakin haure da suka shiga Amurka ba bisa ka'ida ba, waɗanda suka aikata muggan laifuka, ana kuma tsare da su domin tasa ƙeyarsu zuwa ƙasashensu. Sai dai hakan ya janyo zazzafar zanga-zanga a biranen ƙasar bayan kisan Amurkawa biyu, Renee Good da kuma Alex Pretti, da jami'an hukumar shige da ficen ƙasar suka yi. Jim kaɗan bayan taron manema labaran, manyan jami'an Minnesota sun bayyana a majalisar ƙasar inda ake duba matakan da shugaba Trump ke ɗauka na yaƙi da 'yanci rani. Jami'an sun yi ƙoƙarin rage yawan waɗanda jami'ai ke farwa, amma Homan ya ce shirin na Operation Metro Surge ya yi gagarumar nasara. Sama da 'yanci rani 4,000 da ba su da takardun zama a Amurka aka kama, ciki har da mazan da aka yanke hukuncin zaman kaso kan aikata fyaɗe da sauran laifukan baɗala. Homan kuma ya ƙara da cewa jami'an shige da fice da na kwastam da ake kira ICE sun jima suna aiki a Minnesota, za kuma su ci gaba da kasancewa a nan. Rage jami'an dai na zuwa ne bayan abin da Homan ɗin ya kira samun fahimtar juna tsakanin jami'an Minnesota da na gwamnati. Ya kuma ce jami'an tabbatar da doka da oda na Minneapolis sun ƙara ƙaimi kan kamen masu zanga-zanga waɗanda ya kira barazana ne ga tsaro, sannan gidajen kurkukun jihar a shirye suke su baiwa jami'an ICE ƙarin bayani kan mutanen da ake ganin ya kamata a ɗauki mataki a kansu da kuma ICE ɗin ke nema ruwa a jallo.
Rahoton da Badriyya Tijjani Kalarawi ta haɗa mana kenan. To a Najeriya bayanai sun ce jami'an tsaro sun ƙwace takardun tafiye-tafiye na tsohon gwamnan jihar Kaduna Malam Nasir El Rufa'i jim kaɗan bayan saukarsa daga ƙasar Masar a filin jirgin sama na Nnamdi Azikiwe da ke wato Abuja. Dama dai tsohon gwamnan ya yi wani hasashe a wata hira da ya da BBC cewa shi ma hukumomin Najeriya za su iya kama shi a irin matsin lambar da ake zargin suna yi wa 'yan adawar siyasar ƙasar da yawan kame-kame. Ga rahoton Abdulsalam Ibrahim Ahmad.
Wata sanarwa da mai taimakawa tsohon gwamnan jihar Kaduna kan harkokin yada labarai Muyiwa Adekeye ya wallafa a shafinsa na X ta ce a yau jami'an tsaro sun so kama Malam Nasiru El Rufa'i bayan komowarsa gida daga birnin Alkahira. Sanarwar ta kara da cewa Malam Nasiru El Rufa'i ya ƙi bin jami'an tsaron ba tare da an nuna masa takardar gayyata a hukumance ba. Sai dai kuma duk da haka sun ƙwace fasfo ɗinsa na tafiye-tafiye daga hannun wani mai taimaka masa. Wani hoton bidiyo da ke waɗari a shafin sada zumunta ya nuna yadda tsohon gwamnan ke magana da wasu mutane a filin jirgin saman na Nnamdi Azikiwe, inda yake cewa idan har jami'an tsaron suna so su gayyace shi, to su ba shi takardar gayyata. Malam Nasiru El Rufa'i, wanda tsohon gwamnan jihar Kaduna ne, na cikin jagororin adawa a Najeriya waɗanda suka dunkule a jam'iyyar ADC domin ƙalubalantar shugaban ƙasar mai ci Bola Ahmed Tinubu a babban zaɓen ƙasar da za a yi a shekara mai zuwa. Cikin wannan mako ne dai a wata tattaunawa da ya yi da BBC, Malam Nasiru El Rufa'i ya zargi gwamnatin jam'iyyar APC da yi wa 'yan adawar da suka ƙi sauya sheƙa zuwa jam'iyyar barazana ta hanyar kama su da sunan bincike kan ayyukan rashawa.
A cikin hirar da ya da BBC, Malam Nasiru El-Rufa'i ya ba da misali da cewa an kama wajen mutum huɗu waɗanda suka yi aiki da shi a jihar Kaduna, saboda haka yake zargin shi ma lokaci ne za a iya neman sa. 'Yan adawar siyasar Najeriya dai sun daɗe suna ta kokawa cewa hukumomin Najeriya suna matsa masu lamba ta hanyoyi daban-daban, ciki kuwa har da yi masu cunan gayyata ko kame daga hukumomin tsaron ƙasar, zargin da hukumomin Najeriya ke ta musantawa.
Rahoton Abdulsalam Ibrahim Ahmad kenan. Yanzu kuma ga wannan sanarwa.
Ra'ayi riga kowa da irin tasa.
A Najeriya, batun gyaran dokar zaɓe na ci gaba da janyo kace na ce yayin da babban zaɓen ƙasar ke ƙara matsowa kusa. Ƙungiyoyin farar hula da wasu 'yan adawa sun gudanar da zanga-zanga don nuna rashin amincewa da matakin rashin mayar da tura sakamakon zaɓe ta laturoni ya zama wajibi.
Muna son idan mutane suka yi zaɓe, yadda suka yi zaɓen duka abin da result ɗin da aka samu a sa ta na'ura, kowa da kowa ya gani, sai a haɗa.
Wannan dai ya sa majalisar dattijai ta yi wani zaman gaggawa tare da kafa kwamiti don cimma matsaya kan gyare-gyaren dokar.
Mu a matsayinmu na membobin kwamitin mun tabbatar su kan cewa wannan ra'ayin mutane ne, ba ra'ayin mu ne muka kawo ba, kuma mutane su suka kawo mu wannan majalisa.
Shin menene ra'ayinku kan matakin tura sakamakon zaɓen kai tsaye ta laturoni? Wani tasiri hakan zai yi wajen tabbatar da zaɓe mai inganci a ƙasar? Waɗannan na cikin batutuwan da za mu tattauna a filin Ra'ayi Riga na wannan mako. Ta a gobe Juma'a da misalin ƙarfe 8:30 na dare agogon Najeriya da Nijar za mu kawo muku wannan shiri, sai ku aiko mana da ra'ayoyinku a taƙaice ta wannan lambar ta wato WhatsApp, wato 0809, wato 08039606369. To shugabannin ƙasashen Afirka za su gudanar da taron shekara-shekara na ƙungiyar tarayyar Afirka a ƙasar Habasha da ke wato gabashin Afirka. Ana dai sa ran mahalarta taron za su tattauna akan wato rikicin Jamhuriyar Demokradiyyar Congo da ƙasar Sudan ta Kudu da kuma ita kanta Habashar. Game da wannan taro, Abdu Halilu ya tuntuɓi Dr. Dominic Francois, wato masanin tsaro da kuma diplomasiya.
Domin a tattauna saman abubuwa masu mahimmanci: tashin hankali a ƙasar Sudan, a ƙasar Sudan ta Kudu, ƙasar DRC, wasu rigimomi da ke da kwai ƙasar Ethiopia ɗan ma ita mai karɓar baki. Kaga dai ƙasar DRC ita ce ƙasa ta biyu mai girma a Afirka. To yaƙin yaƙi ci yaƙi canyewa wajen shekara 30. Kullum sai dai a yi yarjejeniya da suke abin gaɗin su yi amai su lashi. Matsala ce ta dukiyar ƙasa da Allah ya ba su, su kan kansu 'yan ƙasai ba shirya ba tsakakanin su domin su samu kowa ya ci albarkacin wannan abin. To kaga dama an ce sai bango ya barke kadangare yake samun wurin shiga. Ita kuma Sudan ita ce ƙasa ta uku mai girma a Afirka. Matsalar bayan hamɓarar mulki wanda suka hamɓarar mulki shugaban na Sudan Omar El Bashir, an sake wani waɗanda suka yi hamɓarar mulkin su ne tsakanin su, kaga har yanzu babu jituwa. Ƙasar Sudan harka ce ta siyasa, ta harkar mulki, kowane ɓangare yana so ya ce shi ke da iko.
Ganin cewa matsalolin waɗannan ƙasashe sun sha bamban, ita kuma ƙasar Sudan ta Kudu da Habasha menene tasu matsalar?
South Sudan, amma kasa ita ce ƙasa za a cewa wadda bata daɗe ba da ta samu incin kanta shekara 15, amma cikin shekara 15 ɗin nan duka duka ƙasai ta yi shekara 5 na zaman lahiya, amma bayan haka nan kullum faɗa ne ke ɓarkewa tsakanin masu ikon biyu, musamman Salva Kiir shugaban ƙasar mai ci da Riek Machar. Yanzu baya da iko, an sauke shi, ana tsare da shi a gida, cikin sati ana man shari'a su uku. Wanda suka samu iko tare ba su gane ma juna, to kaga akwai matsala. Zan ce maka nan matsala ita ce matsalar siyasa. Kuma kaga ita Ethiopia ɗan Habasha, ƙasa mai karɓan baƙi, na ma wata matsala ce ke da kwai tsakanin federal government ɗin na Ethiopia da 'yan can ɓangare na Tigray. To kaga duk da yake an yarjejeniya 2022 a Pretoria, amma kaga har yanzu dai ko sati da ya wuce ma an samu wata baraka tsakanin saman wannan yarjejeniyar da aka yi. Zan ce maka a taƙaice in ka diba duka ne matsalolin shine abin da ya shahi iko, abin da ya shahi dukiyar ƙasa, inganci na gwamnati, Iko na gari kuma abin da ya shafi harkar kabila, matsalolin da ake samu a duka cikin Afirka, kaga babu matsala ta addini.
Ko wannan taro zai iya warware dambarwar da ke da kwai a cikin wannan ƙasashe?
Tuna wannan taro an shayi, amma har yanzu dai kaga ba a samu a ciwo kan abin. Yanzu in ka diba musamman ita DRC, an kai wajen taro iri-iri, an yi wasu rejejeniya tsakanin bara da bana, taron da aka Allah kaɗai san iyakarsu, amma kaga yanzu dai harkar taƙi ci taƙi canyewa.
Wace irin shawara kake bayarwa kan wannan lamari ga mahalarta wannan taro na ƙungiyar tarayyar Afirka?
Lalle in ana so a ciyo wannan matsala, na ɗaya Afirka sai ta samu tana cin gashin kanta. Menene cin gashin kanta? Bata kamata ba ko me ya faru sai an tara hannu a je can waje a ce a taimaka. Ya kamata Afirka in akwai wata matsala a samu a ciyo kanta a cikin Afirka. Kuma ya kamata a samu iko na gari inda za a yin gaskiya. Ƙasashen Afirka ɗora waɗa ma juna gaskiya. Shi dai duka yaƙi na duniya da kaga ana yi, ana so ba a so, sai an ƙare da tattaunawa da shawara da diplomasiya. Ƙarfin bindiga ba zai sa ba a ciyo kan wata matsala. Kenan dole ne ƙasashe na Afirka in gaban nan akwai wata matsala, ya kamata a samu hanya ta sulhu, musamman ta hanyar diplomasiya.
Dr. Dominic Francois kenan, wato masanin tsaro da diplomasiya a Afirka, da kuma agogo ke cewa ƙarfe 9 saura minti 14 a Najeriya da jamhuriyar Nijar, wato ƙarfe 8 saura minti 14 a agogon GMT da Ghana. Raliya Zubairu ce take gabatar muku da wannan shirin daga nan sashen Hausa na BBC. Da hukumomi a Senegal sun ce sun tsare shugabannin ɗalibai uku bayan rikici mai tsanani da ya ɓarke tsakanin jami'an tsaro da ɗalibai masu zanga-zanga kan jinkirin biyan tallafin karatu a jami'ar Cheikh Anta Diop da ke Dakar, wanda ya yi sanadin mutuwar mutum ɗaya. Ga rahoton Zubairu Ahmad.
A farkon makon nan dai ne aka kama ɗalibai har 109 lokacin da rikicin ya barke a jami'ar, wadda ke da ɗimbin tarihi a ɓangaren ilimi a yammacin nahiyar Afirka. Matakin tsare shugabannin ɗaliban uku dai ya haifar da tashin hankali da zanga-zanga a jami'ar. 'Yan sanda sun ce ana zargin ɗaliban da haddasa rigima da jagorantar zanga-zangar da ta saba wa doka da kuma lalata dukiyoyin gwamnati da na jama'a. Rikici tsakanin ɗaliban da jami'an tsaro ya sandiyar mutuwar wani ɗalibi mai suna Abdullahi Ba, wanda wasu rahotanni ke cewa 'yan sanda ne suka lakaɗa masa duka a ɗakin kwanan ɗalibai. Sai dai an samu mabambantan rahotanni game da asalin mutuwarsa. Gwamnatin ƙasar ta bayyana mutuwar ɗalibin a matsayin abin takaici, inda Firaministan ƙasar Usman Sonko ya bayar da umarnin gudanar da kwakwaran bincike akan lamarin. Hukumomin ƙasar ta Senegal sun ɗauki matakan kwantar da hankalin jama'a tare da yin gargaɗin kai zuciya nesa domin kaucewa aukuwar abubuwan da za su iya ƙara ruruta wutar rikici tsakanin gwamnati da ɗalibai. Ƙasar Senegal dai ta yi suna a matsayin ƙasar da ke da ingancin demokuraɗiyya a nahiyar Afirka ta Yamma, ko da yake akan samu zanga-zangar matasa lokaci-lokaci sakamakon rashin aikin yi.
A gaida Zubairu wato Ahmad da wannan rahoto. To da muka koma Najeriya, hukumar kiyaye haɗura ta ƙasar ta ce ta kori ma'aikata fiye da 40 daga aiki bisa zargin karya wato ka'idojin aiki. A cikin sanarwa da hukumar ta FRC wato FRSC ta fitar, ta ce ta ɗauki wannan matakin ne bayan an same su da laifin cin hanci da rashawa da kuma wasu laifuffukan. Chief Route Commander Kabiru Ibrahim Daura jami'i ne a sashen yada labarai na hukumar, kuma ya yi wa Aisha Aliyu Jafar ƙarin bayani.
To kamar yadda muka fitar da bayanai a yau, an kori mutum 43 a wani ƙoƙari na tabbatar da an tsabtace halayya ta ma'aikatan hukumar akan hanya. Waɗannan sun haɗa da waɗanda aka same su da laifuffuka na kan hanya, wato cin hanci da rashawa da kuma wasu ɗabi'u da suke kawo ɓata suna na ita wannan hukuma. Sai kuma abin da ya shafi rashin jajircewa wajen gudanar da aiki ko kuma rashin zuwa aiki gaba ɗaya.
Na'am, to kamar ba a saba ji hukumar ku ta ɗauki irin wannan mataki haka na kora ba, na sallaman jami'ai, shin kamar menene ya faru a yanzu?
To ai wannan ba shine na farko ba, sai dai kamar misali ba mu cika yayatawa ba. Amma ita hukumar an santa da ɗaukar nauyi ko kuma ɗaukar mataki na ladabtar da duk wanda ta same shi da aikata wani laifi wanda ya saba wa dokokin hukumar, musamman abin da ya shafi cin zarafi ko kuma cin.
cin hanci da rashawa a lokacin da ake gudanar da aiki akan hanya.
To wasu zaka kamar kila waɗannan laifukan kamar a ce matakin sallama ko ya yi tsauri, shin kamar an duba an ga wasu matakai na ladabtar da waɗannan jami'ai sai aka ga kuma kamar koransu ne ya fi dacewa?
To kamar yadda aka sani, kowace hukuma tana da dokoki, tsarin dokoki na gudanar da ayyukanta. Kuma babu wanda misali za a ladabtar da shi wanda yake akasin abin da aka shimfiɗa wanda yake na doka, wanda kuma kowa ya san da haka. Kuma ta haka ne za a tsaftace aikin a samawa ainihin al'ummar Najeriya ayyuka ko kuma abin da suke buƙata na tafiye-tafiye akan hanya. Kamar yadda muka sani, shi shugaban wannan hukuma wato Malam Shehu Muhammad MNI, tun lokacin da ya kama ragamar mulki, ɗaya daga cikin maradun kawo sauyi na aiki da ya zo da su akwai maganar yaƙi da rashin ɗa'a ta ma'aikata da kuma kula da walwala da jin daɗin ma'aikata. Wannan abu ba sabo bane ba, ba kuma wani abu bane wanda aka ɗauko domin muzantawa wani, face wani abu ne wanda yake na gyara ainihin ayyukan hukumar domin jin daɗin al'ummar Najeriya gaba ɗaya.
To shin kamar kama jami'an da laifi da kuma har kai ga korarsu, shin al'umma ne suka bayar da korafi game da ayyukansu ko kuma a matakin ku ne kuka gano cewa sun yi waɗannan laifukan?
To akwai hanyoyi da yawa waɗanda ake samun rahoto. Ita wannan hukuma ta bijiro da wata manhaja ta wayar salula domin ta ƙarfafa wa ainihin al'ummar gari in suka ga ana yin wani abu wanda yake ba na daidai ba su sanar da ita. Haka kuma in sun ga wani abu da yake misali na daidai su sanar da ita domin ta ƙara jajircewa a kansa. Sannan akwai jami'anmu na farin kaya waɗanda suke bibiyan ma'aikatanmu akan hanya a lokacin da suke gudanar da ayyukansu, musamman in aka samu rahoto na aikata wani laifi ko kuma aikata wani abu wanda yake ba daidai ba.
Chief Route Commander Kabiru Ibrahim Daura, wato jami'i a sashen yada labarai na hukumar kiyaye haɗura ta Najeriya. To kamfanin rarraba wutar lantarki na KEDCO ya nuna matuƙar damuwa kan rashin samar da isasshiyar wutar lantarki daga kamfanin TCN zuwa jihohin arewa maso yammacin Najeriya. Kamfanin ya roƙi kwastomominsa da su yi haƙuri kan matsalar tare da yin kira gwamnatin tarayya wato da ta gaggauta ɗaukar matakin gyara. Sani Bala Sani shine kakakin kamfanin na KEDCO kuma ya yi wa Zahraddeen Lawal ƙarin bayani.
Layukan da suke da kwan wutar lantarki na Transmission Company of Nigeria waɗanda suke kawo wuta kaf gabaki ɗaya yankin arewa maso yamma wato Northwest, a waɗannan layukan su suke ba da wuta a Shiroro, Mando, Kaduna line 1 and 2. Kwanan a 4 ga watan wannan Fabrairu da muke ciki line 1 ɗin ya samu matsala. To ana kan haka shi ma line 2 ɗin ya samu katsewa, shi ma ya samu matsala jiya. Hakan ya janyo gabaki ɗaya wannan yanki namu na arewa maso yamma wato Northwest, wanda kamfanin rarraba hasken wutar lantarki na KEDCO yake ɗaya daga ciki, muka zauna ba mu da layin da yake kawo mana wuta. To amma domin kar a zauna a rungume hannu gabaki ɗaya, akwai layin Jos Ugwaji Makurdi wanda shi kuma ya tafi arewa maso gabas ne. Aka ɗan ɗana mu akan layin domin kar mu zauna dai kwata-kwata ba wutar. So shine hakan ya janyo megawatt 100 zuwa 120 ne ake badawa, wanda hakan ya Da mukan samu 300 a shi ainihin layin namu wanda ya samu matsala.
Da nawa kuke samu?
Domin layukan line 1 and 2 ɗin sukan ɗauki megawatt 600 kawo wutar lantarki.
Amma kawo yanzu waɗanne bayanai kuke da suna wannan abin da ya jaza wannan matsala?
Eh to kawo yanzu bayani na farko, shi line 1 ɗin wanda ya lalace a 4 ga watan Fabrairu nan, sun ce an samu katsewar layi ne, wanda yanzu sun gano wurin kuma suna kan gyarawa. Sun ba mu tabbacin cewa za su gyara shi nan da yau ko gobe Juma'a insha Allah. Shi kuma line 2 wanda ya samu matsala jiya 11 ga wannan watan, sun wallafa ma a shafin su na yaɗa labarai cewa wurin da ya samu matsalar wuri ne wanda yake cikin dokar daji, sannan yana da matsalar tsaro. Akwai harkar rashin tsaro a gurin. So suna ƙoƙari su ga yadda za a ba su tallafi daga jami'an tsaro su je wurin domin su gama me matsalar ainihi kafin a samu yadda za a shawo kanta.
Amma zuwa yaushe za su yi hakan misali? Ana cewa ko da babu irin waɗannan matsaloli ana ganin wutar dama ba ma samuwa take ba. Ba haka za a ce kamar kun fake da wannan ne kuna neman ku ba da uzuri haka?
Eh to a harkar wutar lantarki, kamar yadda muka sha faɗa kullum a kafafen yaɗa labarai, abu ne wanda har yanzu a ƙasar Najeriya gaba ɗaya bata wadatu yadda kowa zai same ta ya ganta a wadace ba.
Sani Bala Sani, kakakin kamfanin KEDCO. To har yanzu dai muna Najeriya, inda a jihar Kebbi ana ci gaba da gudanar da wasanni yayin da aka shiga rana ta biyu na bikin kamun kifi na Argungu. To daga birnin na Argungu kai tsaye ina tare da abokin aiki na Khalifa Shehu Dokaji. Khalifa, kana ji na?
Ina tare da ke, Raliya.
To wani hali ake ciki a Argungun?
To halin da ake ciki dai garin Argungu yanzu haka ana dab da fara gasa ta ƙarshe tsakanin zaɓaɓɓun mawaƙa daga waɗanda suka zo da ƙasashen ƙetare, wanda yanzu ake gudanar da shi a nan a birnin kamun kifi da ke birnin na Argungu, wanda kuma ana can yanzu dab ake da fara.
To waɗanne wasanni aka yi ya zuwa yanzu?
Wato Raliya, an yi wasanni kusan masu jan hankali da ban sha'awa, musamman fiɗar awaki wanda aka gudanar da shi, wanda kuma wani daga cikin jama'ar Kebbi shine suka yi nasara, wanda kusan ƙananan hukumomi da suke birnin kusan 15, kusan kowace ƙaramar hukuma ta ba da wakilin ta saka yi wannan gasa. Baya ga ita kuma sannan aka yi ta wato wasan jan igiya tsakanin wato masanta da kuma mahauta, wanda kuma masanta suka yi nasara kan mahautan. Baya ga nan kuma sannan akwai wani abu da ya ja hankali, shine wata amaryar gona wacce wata motar tarakta ce ta noma da aka yi mata kwalliya da dukkanin nau'in kayan abinci, kama da kuma kifi da kuma 'ya'yan itatuwa da kuma kayan injina na noma, wanda aka toda ana mata guda aka zo aka wuce da ita gaban masu kallo. Sannan kuma da wasu taraktoci guda biyu a bayan ta suma da aka yi musu ado, amma bai kai nata ba, su kuma ake ce musu wai 'yan matan amaryar gona.
To da kyau to.
Baya ga nan
Da yake ba ma da lokaci, Dokaji, a ƙarshe ina batun masu tseren mota da suka bar Abuja zuwa Kebbin?
To tun da safiyar yau suka baro jihar Kano, inda kuma suka wuce Katsina zuwa Zamfara, ake sa rai za su kwana a Sokoto, wanda kuma gobe da yammaci ake sa ran zuwan su nan birnin Kebbi, ko in ce nan Argungu, inda za su zo nan birnin kamun kifi domin su wato wanda za a ba da kuma wanda ya yi nasara a wasan da za a gudana.
To Khalifa, mun gode. To yanzu kuma ga Muhammad Abdu wato tafi da labarin wasanni.
Thomas Tuchel ya ce bai yi wani jinkiri ba lokacin da aka ba shi damar tsawaita kwantaragin ci gaba da horar da Ingila har zuwa gasar Euro 2028. Bajamushan ya karɓi raga makocin a watan Janairun 2025 kan yarjejeniyar da aka tsara za ta kare bayan gasar kofin duniya da za a buga Amurka da Kanada da kuma Mexico a bana. Tuni Ingila ta kai bante, tana kuma rukuni da ya hada da Croatia da Ghana da kuma Panama. Nottingham Forest ta fara tattauna da tsohon kocin Wolverhampton Victor Pereira bayan da ta kori Sean Dyche, wanda ya kwana 114 yana horar da ƙungiyar. A jiya Forest ta tashi ɓaci a gida da wasa da Wolverhampton a Premier League, lamarin da ya bar sa mataki na 17 da tsirar maki 3 tsakani da 'yan ukun ƙarshen teburi, kuma wasa 12 suka rage a babbar gasar ta mola ta Ingila ta kakan nan. Tsohon ɗan wasan Chelsea da Manchester City Raheem Sterling ya koma Feyenoord mai buga babbar gasar ta mola ta Netherlands kan yarjejeniya zuwa ƙarshen kakan nan. Dan wasan togar Ingila ya bar Chelsea a bana bayan da suka amince da soke kwantaragin wata 18 da ta rage, da yake karɓa albashin fan 300,000 duk mako, kimanin sama da naira miliyan 500. Sterling mai shekara 31 ya tattauna da kungiyoyi da dama kafin ya yanke shawarar buga Feyenoord ta mola, wadda take ta biya teburin babbar gasar ta mola ta Netherlands, wacce tsohon ɗan wasan Manchester United da Arsenal Robin van Persie ke horarwa. Tsohon ɗan ƙwallon togar Italiya Mario Balotelli ya ce an yi masa kalaman wariyar launin fata yayin da yake taka leda Al Ittifaq ta haɗaɗɗiyar daular Larabawa a wasan da suka buga da Dubai City a jiya Laraba. Mai shekara 35, wanda ya taɓa buga wa Manchester City da Liverpool da AC Milan da Inter Milan ta mola, ya koma Al Ittifaq ne a watan da ya gabata daga Genoa ta Italiya. Balotelli, wanda ya daɗe yana magana kan matsalolin wariyar launin fata da ya fuskanta a rayuwarsa ta ƙwallon ƙafa, ya ce bai tsammanin za a sami irin wannan halayyar haɗaɗɗiyar daular Larabawa ba. Ƙungiyoyin Al-Ittifaq da Dubai City ba ce komai ba kan lamarin. Daga ƙarshe, Maria Sakkari ta fara kakar bana da ta goma shi a ƙwallon tennis, inda ta yi waje da Iga Swiatek ga zagayen kwata final da cin 2-6 da 6 da 4 da 7 da 5 a Qatar Open a ɗazun nan.
Muhammad Abdu da labarin wasanni kenan, a kuma gaida Zubair Ahmed da ya tsara shirin.
Da Lawal Nuhu Suleiman wanda ya haɗa mana sauti a madadin sauran abokan aiki, Raliya Zubairu take muku fatan alheri daga nan sashen Hausa na BBC.